Kama kanka nasiha, kama kanka wa'azi, kama kanka faɗa. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata kowa ya mai da hankali shine ciyarwa. Kun ga irin yanayin da azumin ya kewayo muna ciki, matsanancin yanayi na tsadan abinci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman kana lahu mislu ajrihi ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda yayi tanadin abin buɗe baki ma wanda yayi azumi, to Allah zai bashi lada kwatankwacin ladan da aka ba ma wadda yayi buɗe bakin irin abin da ya samu a azuminsa. Annabi ya ce ba kuma da a tsakura daga ladan wadda kama buɗe bakin ne a baka ba. Jama'a mun fahimta? Inda a ce misali Malam Nuruddin ya yi azumi ya kai azuminsa, to duk abin da Ubangiji ya bashi a ranar na wannan azumi, kai in ka tanadar mishi da abin da zai ci ya yi buɗe baki da shi, to iya abin da aka bashi a wannan ranar na azumin, annabi ya ce haka kai ma Allah zai baka. Waɗanda zuciyarsu bai mutu ba, duk rana a Ramadan suna tashi da azumi sama da azumin mutum 500. Wallahi ka je ka ga wadda suke shirin azumin ta gaske, lasisi yake nema, permit yake nema a bashi dama zai ba wa mutum 1000 ko 100 ko 200 abinci duk rana har Ramadan ya fita. Ka yi ƙoƙari ka ribaci wannan dama. Wani da za ka ba shi abincin buɗe bakin ya yi buɗe bakin, ladan da za ka samu a azuminsa ɗin, kai azumin kan ba za ka samu wannan ladan ba, don watakila ya fi ka kiyaye ƙa'idodi. Kar ka zan marowaci, musamman a Ramadan. Annabi ya ce duk wanda ya shirya buɗe baki ma wani bayan ya yi azumi, to abin da aka bashi na ladan azumin, kai da ka mai buɗe bakin, annabi ya ce za a baka kwatankwacin ladan azuminsa ba tare da an tsakura daga nashi ba. Yadda aka bashi haka da a baka. Akwai wadda tsoron Allahnsa da kiyaye dokokin Allahnsa da ambaton Allahnsa da yake yi a azumi, idan ka mishi buɗe bakin, ladan da za ka samu a azuminsa shi kaɗai, watakila kai sai ka yi biyar baka haɗa ba, domin kai ba ambaton Allahn, watakila kuma kana azumin kana zage-zage. Wannan shawara ce, ka yi ƙoƙari ka kwashi ladan azumummukan da yawa. Ita dai dukiya, ko ka kashe ko baka kashe ba, ba za ka tafi da ita lahira ba. Ko ka kashe ta ko kar ka kashe ta, akwai mutum ɗaya da za ka samu, mutum ɗaya da za ka samu, wallahi zai iya sa a dafa abincin mutum 50 duk rana har Ramadan ya fita. Me abin burgewa, makwabtanka suna fama da kansu, kunu da za su sha babu, ka zo ka haɗa abinci kala biyar bakwai akan tebur kai ɗaya. Ka je ka ga inda ake raba abincin, kunu ne, kunu ne, kunu ne ake zubawa, da ka ga magidanci a layi, kunu ne. Waɗansu a nan za su zo su karɓi kunun da za su yi buɗe bakin, su ajiye wadda za su sha da asuba su ɗauki azumi. Me yasa ba za ka cire kuɗi ka sai abinci ka bayar ba? Me yasa waɗannan mutane ba za ka sai abincin ka ba su ba? Su je su dafa da 'ya'yansu su yi azumi su maka addu'a, ko ba su maka addu'a ba, ka kasa ka siyar. Don Allah, don Allah mu cire abin da muke da shi mu saka domin ribatar wannan garaɓasa. Mu sani baɗi ba da mu za a yi ba watakila. In ma an yi baɗi wata baɗin ba da kai ba ne, in ma an yi wata baɗin wata baɗin ba da kai ba ne. Akwai dai shekara daga nan zuwa shekara 200 azumin da za a yi ai babu kai. In 200 ya kasa 300. Ka gani? To mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan damar.